To fa, yanzu yanzu malamar mata ta fito ta yi bayani filla-filla. Ita dai wannan Mr. Zara wata shahararrar jaruma ce a shafin TikTok, inda take fitowa ko da wani lokaci take faɗakar da ma'aurata, mazansu da matansu. Sannan kuma idan ma kana da wata tambaya wadda baka gane ba, za ka iya rubuta mata a comment. Lalle idan ta duba ta fahimci wannan tambaya kuma, lalle za ta baka cikakkiyar amsa. Saɓanin wasu, sai ka gama sun fito suna irin wannan faɗakarwa amma suna kulle comment ɗinsu saboda masu zage-zage. To shi ko da wani lokaci dama duk irin sana'an da kake kuma duk irin aikin da kake yi, sai ka samu ya saba ma ra'ayin wani kuma sai daidai da ra'ayin wani. Shi yasa ake cewa yanzu ita rayuwar duniya kawai abu ne nan haƙuri. Idan kai haƙuri, kuma menene ya farko zai iya ƙarke, amma banda ikon Allah. To wasu kuma za ka samu kwata-kwata za su da haƙuri, ko kuma aka yi musu na zagi sai ka ga sun fito sun maida martani, inda za su fito su dinga zage-zage. To dalilin da yasa ake samun wasu da dama sukan rufe comment ɗinsu, wanda ba su barin a yi magana ta wannan comment, alhalin kuma ko da wani lokaci akwai wanda shi zai tambaya ne domin ya samu wani abun da bai gane ba. To domin dan mutum yana zage-zage, ai ba za ka bi ta mai zagi ba, domin kai abinka dama kana yi ne da mai hankali, ba wanda yake mahaukaci ba. Domin duk wanda za a zo ana faɗakarwa ko ana wa'azi irin wannan ya zo yana zage-zage, to lalle bai san abin da ya kamata ya yi ba. Duk da dai irin wannan rashin hankalin ba iya mutanenmu na shafukan sada zumunta suke yin shi ba, hatta shugabannin ƙasarmu Najeriya akan same su da rashin hankali irin wannan, inda zaka ga duk wani abu ɗan ta'adda yake amfani da shi ya je ya barna, sai ka ga gwamnati ta haramta wannan abun, duk kuma matuƙar amfanin abun nan wajen al'umma. To kuma yanzu 'yan ta'adda yanzu a Najeriya, idan aka ce za a bi irin shegantakar da suke yi ne, duk abin da suka yi amfani da shi a ce za a haramta, to ni na tabbatar sai an waye gari daidai da abincin da zaka ci an haramta. Domin wannan 'yan bindiga ba kalar shigar da ba sa yi su je su yi barna. Na farko dai suna hawa mota kamar yadda kowa ke hawa, 'yan ta'adda suna hawan jirgin sama kamar yadda kowa ke hawa, sannan suna hawan mashina kamar yadda kowa ke hawa. To amma mafi yawanci dai sun fi hawa mashin. To shi yasa za ka ga jihohi da dama an haramta acaɓa, duk dai sanadiyar 'yan acaɓa. Yanzu ko a kwanan nan a jihar Kano akwai wata kasuwa wadda ake kira Kwanar Gafan, sanadiyar karuwai da suka yawa a kasuwan da 'yan daudu da kuma masu yin abubuwa waɗanda ba su dace ba. Sanadiyar haka gwamnan Kano ya haramta wannan kasuwar kwata-kwata, inda ya ce ya rufe ta har abada. Bai duba cewar akwai jama'a da dama mutanen arziki ba, waɗanda suke wasu ma almajirai ne makaranta Alkur'ani mai girma, wasu kuma dama abin da ke kawo su kawai su zo su kasuwanci su su tafi. Amma sanadiyar ɗan iska shi yasa aka haramta wannan abu. To shi yasa ko da wani lokaci duk irin wanda ya fito yana faɗakarwa a kafafen sada zumunta, ko da daidai malamin addini ne, sai ka ga fa abin da kake kai ya saba ma aƙidarsa, sannan kuma sai ka ga ya fito ya zage ka. To don haka duk wani wanda zai zo ƙasan comment ɗinka ya zagi, kar ka bi ta wannan, domin ka san duk irin matsayinka yanzu a duniya ma ba kai shugaban ƙasa ba, sannan kuma ba kai gwamna ba, ba kai ɗan majalisa ba. To su ma akan fito kuru-kuru a bidiyo a zage su, kuma zagin nan da aka yi nasu bai rage musu komai a cikin mulkin su ba, kuma ba zai ƙara musu komai ba. Sai ma dai duk wanda aka ce ya zage wani, yanda malamai suka bayani sun ce to iyayen shi ya zaga, matuƙar wannan mutumin bai rama ba. To tunda ku kaga haka ne, duk wanda zai fito ya zagi dan kana faɗakarwa, kar ka kula ta wannan, ka rabu da shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi dan ku kalla.
Abubuwan da maza suke jin tsoro a yayin mu'amala da mata, na farko shine kamar haka: maza suna jin tsoron a ce yau za su yi mu'amala da mata kuma ya zama da cewa al'auransu ƙarami ne, ba mai girma bane ba. Suna jin tsoro, suna jin shakka, suna jin cewa kai, idan ban yi mata ba fa, idan na gaza mata fa? Wannan tsoron yana sa kuma wa'insu mazan sexually wurin yin wannan abin su ga cewa sun gaza saboda tsoro. Wannan they have that phobia a cikin zuciyarsu, saboda dutu suna jin labarai cewa mata sun fi son maza masu manyan al'aura, mata sun fi son maza masu kaza, masu kaza. Tsoron labarin da ake basu yana sa maza masu ƙananan al'aura suna da wannan shakku, suna da wannan jin tsoron a mu'amala da matansu. Abu na gaba shine jin tsoron kawowarki. Bincike ya nuna cewa mata suna ɗaukan at least 20 to 30 minutes kafin su kawo ana musu wannan al'amari. So wani namijin kuma irin yana jin tsoron kar ya kasa gamsar da ke. Yana daga cikin abubuwan da ya sa maza yanzu suke yawan shan irin magunguna wanda zai kara musu daɗewa da sauran, saboda a duniyar namiji baya son mace ta raina shi. When it comes to wannan al'amarin, namiji baya son mace ta nuna cewa ya gaza Ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan abu yana daga cikin abin da yake kawo musu a wannan ɗin shan magunguna, wanda za su ga cewa sun daɗe suna muku abin da zai wani, they are not confident of their self, they don't feel secured, they feel insecure, cewa suna jin tsoron kar su zo ba su gamsar da ke ba, da sauran ire-iren abu irin wannan haka makamancin haka. Maza suna shakka, suna jin tsoro, duk da ba su gaya muku ba mata, amma suna da tsoron wa'annan abubuwa. Suna da tsoron kada ce kada ya tafi ƙarfi na, kar dai in ta fi ni ƙarfi fa, in ta fi ni san daɗewa fa, in ta fi ni kaza fa, to ni kuma ba zan iya mata kazan nan ba. So maza suna da tsoro, suna da shakka, suna da zillumin wannan abu wani come to wannan. Sai kuma abu na gaba, akwai maza an 2 minutes men, wanda ba su da daɗewa. So wannan rashin daɗewa, namiji in ya san cewa ba shi da daɗewa, ya shiga zulumi, ya shiga kokonto kenan. To wannan matan da na aura, ya zan yi da ita? Kar dai ta rena ni, gashi ba na iya daɗewa, da sauransu ire-iren wani abu yana jefa maza cikin halaka da dama, wanda at the end of the day za su je su yi ta shan magungunan zai cutar da health ɗinsu, ko kuma wani tsoron rashin bashi da girman al'aura, ya je ya ta shan magunguna, ana mishi ƙarya, ana cewa ga maganin ƙara girman al'aura, shine shafa kaza, shine sha kaza, shine yi kaza, wanda yana cutar da lafiyansu. So wa'annan abubuwan maza sai kun kiyaye, kun yi haƙuri da yanayin halittanku, kun koyi yanda ake wani abun ba daga girman al'aura ba ne ba, daga iyawa ne, ko kuma daga yanayin yanda kuke mu'amalat da ita. Wanda wani kuma yana da tsoron shi bai san yadda zai ya gamsa da ki ba wurin shafa ki ko wurin taɓa ki, bai san yadda zai taɓa ki, bai san, yana tsoron kar ya zo ya miki abin da za ki zo ki raina su fa, renin nan ne bas kawai ba sa so. Allah Ubangiji ya samu dace maza.